Gwamnatin Najeriya na shirin dawo da tallafin kuɗaɗe ga talakawanta masu fama da talauci, da nufin kaiwa ƙarin mutane miliyan 12 fiye da masu cin gajiyar miliyan 3 a halin yanzu. Ministan Kuɗi Wale Edun shi ne ya sanar da shirin, da nufin rage wahalhalu da tsadar rayuwa da yake haifarwa. Har yanzu dai shirin yana jiran amincewar shugaban ƙasa. A yau ne Majalisar Dattawan Najeriya ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da wani ƙuduri da ke neman gwamnati ta ci gaba da bayar da tallafin wutar lantarki ga 'yan ƙasa da ke fama da matsalar tattalin arziki. Sanatan PDP na Adamawa ta Tsakiya, Sanata Aminu Iya Abbas ne ya gabatar da ƙudurin, inda aka yi muhawara akan amincewa da shirin kafin samun rinjaye. Ƙudurin ya bayyana matsalolin da 'yan Najeriya ke fuskanta a matsayin hujja na ci gaba da tallafin. Har yanzu dai abin jira a gani shine ko gwamnati za ta bi buƙatar 'yan majalisar dattawan. Kasancewa batun tallafin wutar lantarki yana tafka muhawara sosai kuma yana da alaƙa da kuɗi da tattalin arziki. Wani gagarumin ci gaba na gwamnatin tarayya ta miƙa ayyukan kamfanin wutar lantarki na Zungeru ga wani kamfani mai suna Penstock Limited a hukumance. Wannan sanarwar ta fito ne a taron farko na Majalisar Kula da Harkokin Kasuwanci ta Ƙasa na shekara ta 2024 a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Talata. An shirya miƙa tallafin ne domin inganta ƙarfin samar da wutar lantarki a Najeriya da kuma bayar da gudunmawa mai tsoka don biyan buƙatun makamashi da ke samun ƙasar. Bayan amincewar Penstock Limited ɗin ta cika nauyinta ta hanyar fitar da kashi 50 na kuɗaɗen farawa a ranar 5 ga watan Janairun shekara ta 2024. A ƙauyen Markaz da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara ta jihar Zamfara, an ga wani mummunan hari da wasu 'yan bindiga suka kai, inda suka yi sanadiyyar mutuwar mutum tara tare da yin garkuwa da mata guda 53, musamman mata da ƙananan yara. Bayern Munich ta sanar da cewa kocinta Thomas Tuchel zai bar ƙungiyar a bazara. Zakarun na Bundesliga a cikin wata sanarwa a ranar Laraba sun ce za a kawo ƙarshen kwantiragin Tuchel a ranar 30 ga watan Yunin shekara ta 2024. Tun da farko an sanya kwantiragin zai ci gaba har zuwa 30 ga watan Yuni shekara ta 2025.